Baba Suda, Sarkin Labari.
An yi zargin da asirin jijiyar biri da fatar kulɓa yake yin amfani, yau kusan shekara guda kenan ma'aikata suna neman sa, daga sun gan shi gashi gashi kamar a kama sai ya sulale.
Kuma ranar da aka bashi layar, a ranar ma muka yi wani tashin goron zabi da shi.
To wai ashe lamunin kusan miliyan 12 ya je kotu ya karɓo wata mata, ita kuma matar yanzu gashi ta gudu ta koma can garin su ƙauyen Katsina, gurin baya shiguwa saboda ‘'yan ta'adda.
Na bazama neman ita matar da na karɓa.
To wani abun mamakin dai shi ne ana cikin hakan sai gashi can kwatsam an gano shi a kurkukun Kurmawa. Don haka sai aka fara tunanin to ko me ya kai shi can, ko kuwa dai su ma jami'an tsaron ne suka yi irin nasu asirin su ma ya kama kansa da kansa ya kuma kai kansa kurkukun.
To mutum kana aiki da mutane zaka zauna haka ne? Ba za ka zauna haka ba gaskiya.
To idan mun je cikin shirin, za mu ji yadda aka yi hawa da saukar wannan artabu tsakanin mai asirin jijiyar biri da fatar kulɓa da kuma masu taƙama da addu'ar iyaye.
Addu'a ce inda zaka yi kanka iyaye su maka, ai ka gama kuma.
To a hannu guda kuma an yi ƙarar wata kaza a ofishin 'yan bijilante, sun kuma tura ma'aikata da kayan aiki sun tara-tara sun kamo ta.
Mai laifi ce mana, ai ita ce ta yi laifi.
Ikon Allah, an yi ƙarar kaza a ofishin 'yan bijilante sun kamo ta, to kodi yadda aka yi ita ba ta amfani da asirin jijiyar birin da fatar kulɓan, don sun tsare ta ma a gadirin ‘'yan uwanta na ta sintirin zuwa neman beli sun hana belin.
Na musu yafi ban ganta ba, shine ni bincika sai aka ce sun yi tara-tara sun kama ta.
To me ita dai ya je zai ta da jijiyar wuya, an ce da shi ya dakata, kowaye sai an mas ko zomo ma da aka yi ƙararsa sun je sun kamo shi bare wata kaza.
Dama shi ma a nan ofis ɗin aka yi maganar zomo, kuma aka sanar da mu, muka tashi mutanenmu dandanan suka je suka kamo shi.
To shin ita kuwa wannan kazar me ta aikata ake kulle ta a gadirin da kwaɗo kuma ake hana belinta, har ma wata ‘'yar uwarta kaza take taya ta kuka. Huɗubar Juma'a ta yau kuma cewa ta yi idan an tashi za a yi tuba to kar a yi tuban irin na muzuru, ya cika bakinsa da kaza yana ta ci amma yana faɗin ya tuba.
Wato tuban muzuru da kaza a bakinsa.
To idan mun je cikin shirin zami su kuwa da zamiya akan batutuwan gaba ɗaya, sai ku ɗan jira mu kaɗan yanzu za mu dawo.
Dala FM ce, mita 88.5, ku saurare mu.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a, kuma gabanin mu nitsa cikin shirin, ku zo mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya raba kayan aikin sana'ar fawa ga mahauta 1,900 da aka zaɓo daga ƙananan hukumomi 44 na jihar a wani shiri na tallafa musu domin inganta sana'ar su. Da kuwa rundunar 'yan sandan jihar Kano ta buƙaci al'umma, ciki har da iyayen yara da kwamitocin tsaro, su ba da haɗin kan da ya dace ga hukumomin tsaro domin ganin an kawo ƙarshen matsalolin tsaro a faɗin jihar nan. Ita kuwa rundunar tsaron nan ta Anti-Phone Snatching Force a nan Kano ta ce yanzu haka ta baza jami'anta na farin kaya a yankunan Ƙofar Nasarawa zuwa gadar Obasanjo da kan titin gidan gwamnati domin gudanar da sintiri tare da daƙile kwacen baburan da ake fuskanta a yankunan 'yan kwanakin nan. Daga sashen labarai, Abdulkadir Muhammad Tukuntawa.
To yanzu kuma sai jakada Nasir Khalid Abubakar da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na shirin da ya gabata, wanda ya kalli batun hani da ƙyala masu sana'ar dawunlodin 'yan tura fina-finai a unguwanni da tituna.
Mun fara da saƙon Maryam Ibrahim Umar da ta ce, su ma sun san abin da zai yiwu da wanda ba zai yiwu ba. Kamis Bala Tsamawa bi Kamis ka ce matakin yayi, muna kyautatawa hukumar Hizba zato. Amina First Lady ta ce su da kafin Hizba ta fara zartar da wannan dokar ya kamata a san yadda za a yi da matasan da ke sana'ar downloading ɗin, domin sana'ar su ce, kuma zaman matashi ko magidanci ba aikin yi akwai barna. Nazifi Jibrin Galinja kace assalam Baba su da gaskiya hakan ba hanyar gyara aka ɗauko ba. Saƙon Aisha Dauda kuwa cewa ya Baba Suda ya kamata hukumar Hizba ta yi musu nasiha su sa tsoron Allah a sana'ar su. Mukarrare da saƙon Yusuf Abdulsalam Ibrahim da ya ce wannan hukunci da hukumar Hizba ta yanke ya yi daidai, muna goyon bayan hakan, Allah ya taimaka.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yadda aka yi zargin wani mutumi ya ta san magagarar ma'aikata saboda zargin yana amfani da asirin jijiyar biri da fatar kulɓa. Yau kusan shekara guda kenan ma'aikatan suna nemansa, amma ya kasa kamuwa. Sai sun je gashi-gashi kamar zai kamu, amma sai abin ya gagara. Har rabin dare ake aje ƙofar gidansa a yi kwantan ɓauna, amma ya ƙi kamuwa. Ko da dai wata ma an gan shi muraran keke da keke, ga wuri ga waina, ana ganin kamar zai zo hannu, amma sai ya silale. Ashe wai a rannan ne ma ya fara aiki da asirin na jijiyar birin da fatar kulɓa. Kuma an ma gano ba iya fatar kulɓa ba ce, fatar wahainiya ce.
Kuma a ranar da aka bashi layar, a ranar ma muka yi wani tashin goron zabi da shi, dan a ranar kirsi rage ma bai faɗa hannu ba. A ranar da aka bashi cewa ya sa ta jikin nasa ba zan iya kama shi ba, aka gaya masa ganin sa ma ba zan ba saboda wannan wayaniyar. Amma a ranar da ƙyar sha nuna.
To idan an gan shi yanzu yanzu sai a neme shi a rasa?
A'a, kawai ai tunda already mai laifi ne, shi kansa bai da kansa ba, ta ko ina kamar zomo yake, motsi kaɗan yana waige, ko hanya baya bin ya san bata da maɓulla huɗu ko biyar inda zai wuce.
Amma wani rahotannin ka samu na cewa yana amfani da jijiyar biri da fatar wahainiya?
Su wanda suka bashin su suke faɗa, sun bashi tambaya ka inda ba zai kamu ba akan jijiyar biri da wahainiya, an mai laya an bashi tana jikinsa, ba zan iya kama shi ba.
To guje-gujen nasa dai da yake ta faman yi, ashe wai akwai dalili, lamunin kusan naira miliyan 12 ya je kotu ya karɓo wata mata, ita kuma matar yanzu gashi ta gudu ta koma can garinsu ƙauyen Katsina, kuma garin baya shiguwa saboda ‘yan ta'adda. To, ana cikin hakan dai ana ta faman neman nasa har kaman ma an haƙura, sai kwatsam gashi can an gano shi a kurkukun Kurmawa, don haka sai aka fara tunanin to me ya kai shi can, ko kuwa dai jami'an tsaron ne suka yi irin nasa asirin su ma, shi ma ya kama kansa da kansa ya kuma kai kansa kurkukun. Ashe ba hakan ba ne, can ɗin ma wani lamunin ya je ya karɓo na kusan naira miliyan 8 da ɗuriya. Kuma shi ɗin ma wanda ya karɓa lamunin ya arce, don haka sai kotun ta farko ta rubuta a bata aransa. Kuma da aka karɓo shi aran yana zuwa sai ya ce, wai don Allah a sake shi a bashi lokaci zai kawo ta.
Ina roƙon kotu dai ta bani lokaci, yau dai wancan lokacin da lauyan nawa ya zo ya roƙa ɗin an bashi. Na bazama neman ita matar da na karɓa, to Allah ya yi ba. Shi ne ke roƙo kotu taimaka ta kuma bani wannan dama.
To ba dai a sani ba, ko su ma ‘yan ta'addar yana da irin nasa asirin da zai musu ya je ya kamo matar, sai ya ce wai ai ko a bayan ma ba asirin yake ba, addu'a ce.
Ba inda na je aka bani wahainiya ko wani laya ɓata.
Jijiyar biri.
Na dogara da shi, tashi cikin dare in roƙi Allah wannan ibtila'i da ya faɗa min Allah ya yaye min.
Wani sai ya ce ko dan bata ci ba ne ka zo hannu.
Dogaro na Allah.
To su ma dai masu neman nasa sun ce in dai har addu'ar yake bugawa to ai su ma suna bugawa.
To mutum kana aiki da mutane zaka zauna haka ne? Ba za ka zauna haka ba gaskiya. Akwai addu'a ce kawai. Addu'a ce inda zaka yi kanka iyaye su maka ai ka gama kuma.
Yanzu kana ganin sa ƙiri-ƙiri.
A gashi kuwa, ai na ga mai ko mutuwa za ka zo a zo da gawarsa.
To kotun da ta shari'ar Musulunci da ke shalkwatar hukumar Hizba ƙarƙashin mai shari'a Malam Sani Tanimu Sani Hausawa ta ce ba ta yarda ta sake shi ɗin ba ya je can Katsinan ya nemo matar. Tun da dai ai dama lamunin kuɗi ya karɓa ba wai lamunin matar ba. Don haka yanzu a je a nemo masu kuɗin, tun da dai su a baya ma sun gaji sun daina zuwa saboda ya gagara kamuwa kamar sun haƙura. Shi kuma a mai da shi kurmawar ran ƙarshen wata a dawo da shi ga shiga masu kuɗin kotu za ta faɗi matsayarta. Don haka sai a ya tara a ƙara kulawa masu amfani da asiri saboda kaucewa kamun jami'an tsaro ku sani komai girman gona to tana da kunyar ƙarshe. Kuma su ma masu cin amana idan an yi musu lamuni a kotun su arce su kama gabansu. To su ɗin ma su jira ta su kunyar ƙarshen tana nan zuwa a kansu, kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook. Dala FM Kano idan kun je za ku tarar da shi a wallafe, har ma jakada Abdulkadir Muhammad Tukuntawa ya gano yadda mutane suka yi muhawara a kai.
Cikin jerin ra'ayoyin da kuka wallafa a shafinmu na Facebook da FM Kano, mu fara da ra'ayin Nafi'u Abdullahi Unguwa Uku da ya ce, Suda, to ai duk wanda bai ji bari ba aka ce tabbas zai ji hoho. Allah ya kyauta, wannan shine sarkin zilliyar ƙasar Hausa, ga ƙoshi kuma ga kwanan yunwa, a saƙon Ibrahim Gama. Aminu Kano mai da Garko ka ce dama haka rayuwa take, kai wa mutum rana shi kuma ya maka dare, Allah ya kyauta. Sunusi Sani Dala ya ce ke duniya, Allah ka tsare imaninmu, to amin Sunusi. Ibrahim Ilyasu Ɗorau Salau ka ce Suda gaskiya cin amana bai yi ba, sai dai masu yi Allah ya sa su gane kuma su daina. To amin Ibrahima. Zaradin Lawan Magasawa ya ce Suda Bahaushe ya ce duk nisan gona akwai kunyar ƙarshe. Allah shiga tsakanin nagari da mugu. To amin. Ya ce Suda na yi Magasawa, to Allah ya tsare. Hanafi Hassan Samegu ka ce to Allah dai ya shirya masu irin wannan halayyar kawai za mu ce. Aisha dai ta kika shigo da ra'ayinki da cewa Suda ya kamata su ji tsoron Allah su san cewa akwai ranar da ba su da ikon guduwa. Allah ya sauke. To amin Indodo. Rasulano Shehu Kibi ya ce Suda ai duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Fatan mu dai Allah Ubangiji ya sa mu gama lafiya. To amin masta. Awal Sha'ibu Amfani ka ce me afkuwa ce ta riga ta afku ai Suda, muna addu'a Allah ya kiyaye afkuwar hakan a nan gaba. Amin Awwalu. Mu dakata da karanto ra'ayin da ra'ayin Hassana Sharif Abdul Jalil da kika ce ai shi sihiri gaba ɗaya bata ne, sannan irin haka ke sawa a ƙiwa mutum lamuni saboda kar ka yi wa mutum rana shi kuma ya maka dare. Allah ya kyauta. To amin Hassana ta Usaini.
To madalla an gaida Abdulkadir, kuma yanzu za mu biya masallacin Juma'a na Masjidil Quba mu karɓo rahoton huɗubar Juma'a na wannan makon. Daga bakin na'ibin limamin Malam Ahmad Ali, wadda ta mai da hankali akan yawaita istighfari, ko a samu damuna mai albarka da sauran nasarori a rayuwa, amma fatuban kar ai irin na muzuru ga kaza tana bakinsa ya kama dumu-dumu yana ta ci, amma wai yana faɗin ya tuba.
Wato tuban muzuru da kaza a bakinsa, don haka mai ƙoƙari mu nemi gafarar Allah. Wannan matsaloli da muke ciki, wallahi in muka tsaya muka istighfar nan na haƙiƙa, wato Allah zai yaye man dukkanin matsalolin. Annabi duk da Allah ya gafarta masa duk abin da ya ma da wanda ma bai yin ba, Allah ya ce ya shafe masa, amma yakan ce wato yana neman gafarar Allah sau 100 a kowace rana akalla. Kuma sahabbai sukan ce a majalisi ɗaya sukan ƙirga wato annabi yana istighfari kusan sau 100. Don haka mu ma sai mu lazumci wato istighfar nan, Allah ya datar da mu.
To Allah Ubangiji ya ba mu ikon yin tuban taubatin nasuha amu.
To a nan kuma an yi ƙarar wata kaza a ofishin ‘'yan bijilante na ɗorawar Sallau da ke ƙaramar hukumar Garin Malam. Kuma sai ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suka tada dakaru ma'aikata da kayan aiki, kuma suka yi tara-tara suka kamo kazar, ikon Allah. An yi ƙarar kaza a ofishin ‘'yan bijilante sun kamo ta, to di yadda aka yi di ita wannan kazar ba ta amfani da asirin jijiyar birin da fatar kulɓan, don sun tsare ta ma a gadirin, aka yi ta zuwa neman beli ana hanawa, ita kuwa wannan kaza mai ta aikata ake kulle ta a gadirin da kwaɗo kuma ake hana belinta, har ma wata ‘'yar uwarta kaza take taya ta kuka. To wai ashe irin tumatirin Malam Sallau ɗin ma me kacokan a ɗorawar ta Sallau ta je duk ta ƙwaƙule shi ta tone wajen na ₦30,000. Allah sarki Sallau.
Wallahi ni dai na je na tarar da wannan kaza ta yi tono da ita da 'ya'yanta, sun bata min irin nan, sun min ta'adi akalla na kimanin 30,000 ko 30 da wani abu. Dama ta taba zuwa. Wallahi abun ya min rashin daɗi, musamman na je har inda suke na gaya musu su kula da kajinsu, domin in sun min ta'adi zan nemi haƙƙina a gaba. Jiya ne aka kawo ta, yau kwanan ta ɗaya. Jami'an da aka kawo ne su suka ga cewa hakan ya fi dacewa da ita domin kar ta gudu.
To Abdullahi Yalo ɗan kamasho dai shi ne mai kazar, ya kuma ce kazar fa ko a kasuwa ba za ta wuce ₦3,500 zuwa 4,000, amma gashi yanzu ta tono mara ₦30,000.
Na musu yafi ban ganta ba, shine ni bincika sai aka ce sun yi tara-tara sun kama ta. Kwanan ta ɗaya anan. Na tambayawa ya kama ta, aka ce Sallau mai iri yasa aka kama ta.
To ya dai ce a sai da kazar a yanka ta ma kawai a huta, tun da dai ai ita ce ta jawa kanta ba ta jin magana.
A kasuwa za ta iya 4,000 ko 3,500. Mai sulhu da shi sakamakon na zo na same na bashi haƙuri, na ce kazan nan ya kama a sai da ita a rage asara. Ganin hakan da na yi masa sai ya tausaya ice ya yafe man in zo in tafi da kazata. Masu kiwon kaji, idan ka zo ka aje dabba, ka dinga kula da ita, kana bata abinci, duk inda ta yi na za ta je ka dinga kula da ita. Sakamakon ko ni ne aka yi ma wannan barnan ba zan ji daɗi ba.
To, kwamandan bijilante ɗin yankin dai Malam Uba Muhammad ya ce, ai da farko mai kazar zuwa ya zai ta da jijiyar wuya, sai suka ce da shi ya dakata, kowa ya sai Ammar. Don ko zomo ma da aka yi ƙararsa sun je sun kamo shi bare wata kaza?
Eh, dama shi ma a nan ofis ɗin aka yi maganar zomo wanda ya je yana tone kabewa da masara, kuma aka sanar da mu, muka tashi mutanen mu dandana suka je suka kamo shi, aka kashi kuma suka zo su ma aka sulhunta su a nan. Wannan alhakin mu ne, in dai an kawo mai laifi za mu ba shi abinci da ruwa. Mai laifi ce mana, ai ita ce ta yi laifi. Yi ga ta nan mun ba ta abinci ta ci ta ƙoshi, an yi sulhu. Shi wanda aka ta'adi ya yafe masa, saboda haka shi kuma mun jamar kunne mun ce dinga kulawa da kajinsa, za mu ba shi kazarsa ya tafi.
To kaji da sauran dabbobi sarakan ɓarna har ma da masu su kundeji sai ku kiyaye, ‘'yan bijilante sun ce ba sani ba sabo, duk wacce ta je ta yi ɓarna sai sun kamo ta, don haka sai a kiyaye. Za mu je wajen wasu na Suleiman Ɗanladi, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Daga cikin labarukan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta, akwai batun da ɗan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood wato Sani Danja ya yi wa ɗan siyasar nan wato Barau Jibrin wata waƙa mai suna Barau Rigiji Barau.
Barau jinjin barau, kai barau jigijin barau, jigijin jim jim barau.
Sai dai mawaƙin ya shaida wa BBC cewa
Wato abin da ake nufi da Barau jinjibar, wato duk inda mutum ya cika ya kai, to in abu ya gama ya ce kai kawai cip cip rigijib, komai ya cika kenan.
Wani batun da ya matuƙar ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta inda al'umma ke cewa tab wannan waƙa ta ci sunanta, sai kuma wasu da ke cewa amma wannan Hausar taka ce ko, sai kuma wasu da ke cewar Wannan waƙar ta yi don ko banza dai ta samu nishaɗi. Ra'ayin wasu kuwa cewa suke, to fa, a rasa kalmar da za a haɗa a yi waƙa da ita sai wani rigijibjib, Allah da ya kyauta. Labarin mu da ke biye masa baya kuwa shine labarin da ƙasar Argentina ta doke ƙasar Ingila, kuma hakan ya bata damar tsallakawa wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya inda su fafata da su da ƙasar Spaniya, inda al'umma ke cewa wannan shi ake kira da tuwo na maina, 'yan Barcelona suna cikin alkhairi. Sai kuma wasu da ke cewar yanzu dai magoya bayan Ronaldo da Real Madrid dole a cikin BC ɗaya, ko su goya Messi baya ko kuma su goya wa 'yan wasan Barcelona takwas baya a wasan ƙarshe. Rayuwar wasu kuwa cewa suke tun da aka fara gasar nan ba mu wani ji daɗin ta ba, wasan ƙarshen ma babu ƙasar da za mu goya wa baya. Sai kuma ra'ayin wasu da ke cewar an taimaka wa Messi ya je wasan ƙarshe, ai dole shi za su bar wa kofin. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne za mu jalin zamun sukuwar farin dokin shirin na Juma'a. Husna Suleiman Ɗanladin ce ta ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.
Dala FM ce, mita 88.5, ku saurare mu.